Abu na ƙarshe, dangane da wata sanarwa ko in ce wasu bidiyoyi da nake gani a social media, waɗansu suke yaɗa cewa wai an kama ni. To na farko ina son ma in tambaya, da na yi me? Da na yi me aka kama ni? Saboda na yi me? Saboda an zo an daddannawa Annabi zagi, na fita na ce duk wanda ya zagi Annabi a yanko kansa, shine laifin da nake nan? Tambayar da nake kenan ni. Waɗanda suke ɗora cewa an kama ni dan an zagi Annabi zagi na ƙare dangi, na fita na ce ba za mu yadda ba. Sannan abu na biyu, akwai jaridu, waɗansu daga cikin jaridun kudancin Najeriya, na ga suna ta buga a kama ni, suna ta bugawa, suna kiran DSS ya kamata su kama ni, musamman Sahara Reporters, wanda wannan mai Sahara Reporters ɗin dama ya yi ƙaurin suna wajen cin mutuncin addinin Musulunci. An gane ai. Saboda haka wannan na gani da idona, da waɗansu kuma suna kiran jami'an tsaron DSS kan su kama ni, wanda musamman shi wannan mai Sahara, ina mamakin musulmin da suke bin Sahara Reporters, ina mamakin musulmai waɗanda suke ɗaukan Sahara Reporters ta jaridan nan da kuma mai Sahara Reporters ɗin a matsayin masoyinsu. Wannan shine asalin munafunci, wanda ba yi da maƙiyi kamar annabinka bai da maƙiyi kamar addininka. Shine wanda kake bi, shine wanda kake following. To wannan mai Sahara Reporters ɗin yana cikin waɗanda suke gaba dai gaba dai akan tunda na ce a kawo kan fasto, na ba da miliyan 1, yana cikin masu yaɗawa a jaridarsa cewa a kama ni saboda na ce miliyan 1. To dan na ce miliyan 1 kake yaɗawa ko Sahara Reporters suke yaɗa kama ni, yanzu na ƙara miliyan 1 ya zama miliyan 2. Na ƙara. Yanzu abin da nake so, in an kama ni ina buƙatar a harbe ni, ba na son ba wai kullum za a yi ba, harbe ni za a yi. Kuma wannan idan jami'an tsaro sun amsa kiransu, wannan shi ke nuna irin girman raini, raini wanda suka yi wa musulmai, suka yi wa Annabi. Wanda a kwanaki a daidai gabar da ake ta kiraye-kiraye tun daga Amerika cewa a sauke maganar shari'a, a sauke maganar in mutum ya zagi Annabi a hukunta shi a Najeriya, a daidai lokacin wani ya zagi Benjamin Netanyahu, ko ba ma zagin sai ba, yawa Benjamin Netanyahu tsinanne, ya yi masa fatan mutuwa, aka zo aka kama shi. A wannan ƙasar aka yi haka. To kaga wancan sun fara nuna mana girman rainin da suka wa Annabi bayan sun kama wancan da ya zagi Benjamin. A lokaci ɗaya kuma ake cewa wanda ya zagi Annabi faɗin albarkacin baki ne a wancan lokacin. A yanzu kuma sai aka samu wani sai ya ɗauki zigar da Amerika ke yi cewa zagin Annabi ba matsala ba ne. Bayan ya gama wa Annabi zagin wulakanci, sannan kuma mu muka fito muka yi magana. Kuma ba ni kaɗai na fito ne magana ba, waɗanda suka yi magana sun fi mutum 1000 waɗanda suka ce in sun haɗu da shi sai sun yanka shi. Amma saboda ni ne na tsone wa arna ido, ko da ni ake so a buga misalin raini, irin rainin da aka wa Annabi, da ni ake so a buga misali. To alhamdulillah, ni na ji daɗi in dai an kama ni saboda na ce wanda ya zagi Annabi a yanko kansa, na sa miliyan 1. To ina sanar da duniya na ƙara miliyan 1. Abunda nake so, in an kama ni kar na kwana, ina so a kashe ni. Sai za mu nuna muku da gaske muke. Kuma ku kun ji kunya. Trump ya fito ya siffanta kansa da Annabi Isa. Har yanzu a cikin ku ban ji wanda ya fito ya maiwa da Trump martani ba. Trump ɗin da ya ce shi ne ya fito don kare Kiristoci da addininsu saboda ana matsa musu, amma saboda wulakanci da rashin mutunci, Trump ne a yau ya fito yake siffanta kansa da Annabi Isa Almasihu, shi ma mai warkarwa ne, har ya buga a shafinsa. Saboda bai ɗauki Annabi Isan naku, ko in ce bai ɗauki Annabi Isan namu gabaki ɗaya a bakin komai ba, saboda bai ɗauke shi a bakin komai ba, shi ne fito yake faɗin waccan maganar. Amma abin mamaki, a rasa a cikin ku waɗanda za su fito. Sai na gane ashe mu kuka raina, ashe wasu da yawa kun fi ganin kimar irin waɗannan ƙazaman fastocin naku akan shi kansa Annabi Isa ɗin da ake magana. Domin ga Trump ne ya fito ya lakace masa hanci. Mu ne yanzu muke yin magana muke cewa Trump ya cika tsiyaci saboda ya fito ya siffanta kansa da Jesus, saboda lalacewa irin yadda ya raina ku. Amma a rasa a cikin ku wanda zai maiwa da Trump martani. Amma mu kuka raina, saboda mun ce duk wanda ya zagi annabinmu, duk wanda ya zagi Annabi Isa, ba mu yadda ba, sai mun ɗauki mataki a kansa. Kuma wannan ya biyo bayan abin da gwamnati take yi na nuna halin ko in kula na irin an wulakanci, a zagi addini, a zagi Qur'anin mu, a zagi annabin mu, gwamnati ba za ta yi komai ba.
Shi yasa muka yanke shawara, mu kunnuwanmu ba za su iya saurarar ana zagin annabinmu gwamnati ba ta iya ɗaukan mataki ba. Inda gwamnati na ɗaukan mataki, ba wani dalili da zai sa wai mu ce wai a kama kan wani. Ba za mu ce a kama kan kowa ba, domin mun san me, in gwamnati ta kama shi za ta ɗau mataki. Amma gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, mu zauna mu bacci. To in dai akan na faɗi waccan maganar ce, wai waɗansu, ko in ce jaridun kudancin Najeriya da su irin su Sahara Reporters suke buga cewa DSS su kama ni, na kan waccan miliyan 1 kuma ta tabbata su ba su da kunya. Shi wannan mai Sahara Reporters ɗin ni kaɗai ya raina, wanda ga ɗan uwansa can Sunday Igboho. Why you no go call DSS to go and arrest Sunday Igboho? You go call DSS, you call DSS to come and arrest me. Ga Sunday Igboho can, ɗan ta'adda, ba wai a'a ya ce zai kashe wani ba ne, ya kashe al'umma bila adadin. Ɗan uwansa shi wannan mai Sahara ɗin, Sunday Igboho Bayarabe ne, ɗan uwansa ne. Okay, because of Sunday Igboho, Sunday Igboho is Yoruba, he is Yoruba, he is Christian because of that. Amma ni saboda ya raina ni yake kiran DSS su zo su kama ni. To in dai dan na ce miliyan 1 ne, na ƙara miliyan 1, abinda nake so a harbe ni. Kuma al'ummar musulman Najeriya, sai ku san irin halin da kuke ciki. Wanda ya daddanna wa annabin ku zagi kazami irin wannan fasto din, a kansa ne yanzu wasu suke kira. Kuma a haka ne wannan kiran da ake, ana cikin kiran kuma sai ku ga an zo an kama mutum, an ce ai zai tada rigima, zai wanda ya fito ya daddanna wa annabi zagi, wanda wannan zagin yana iya haddasa yaƙi ba a Najeriya kawai ba. Shi bai laifi ba. Mu da muka ce a kawo mana kansa, mun ce a kawo kansa, ba mu buƙatar mu kwana. Kuma ko kun kama ni ko na mutu, wannan arnan in ya fito wannan fasan, wallahi sai an kashe shi. Saboda haka kun ga kenan ba riba, ba riba. Kuma da ku da al'ummar arewa, da ku da musulman Najeriya, wallahi kun sha layi. Da ku da musulman Najeriya kun sha layi na ƙarshe. Amma waɗanda suka yi magana suka ce ba su yadda ba, su ne za ku kama, su ne kuke, ko in ce su ne ake kiran a kama su. Ga fili ga mai doki, mu ba mu fi ƙarfin kamu ba. Duk wanda zai kama mu, ƙofa a buɗe take. Amma ya san irin ramin da ya gina wa gwamnati ta gina wa kanta, wanda ita da al'ummar musulman Najeriya har abada ita da su sun shata layi kenan. A zagi annabinta, al'ummar a ci mata mutunci, wanda doron annabin kuka hau kuka zama kuka duk wanda ke kan mulki a yanzu, kowaye shi, duk girman mukaminsa, a matsayinka na jami'in tsaro, sai da aka yi kururuwa aka ce musulun musulun, addinin annabin da watakila ake kiran ka zo ka kama mu don mun ce a yanko kan wanda ya zagar. Mun faɗa, mun maimaita. Ba ga mutane can da suka je suka kashe 'yan ɗaurin aure a Filato, yau ɗin nan muke ganin an ba da belinsu a kotu. Ba fa sun aure an kama su, amma yau an ba da belinsu tunda su arna ne. Ga waɗanda suka kashe Janar Alkali wajen mutum 90 da wani abu da aka kama su duka, da aka tarkata mutanen da aka kama, ƙarshe yanzu shari'ar ma an raina mana hankali, an wawantar da mutane, ba a maganar ta. Waɗannan sun kashe, ba fa cewa suka za su kashe ba. Ga mutanen da suka kashe mutanenmu na Edo, an san ko suwaye, an san suwaye suka tare hanya suka kashe mutanen nan, amma maganar ba a yin ta. Ga 'yan maulidinmu wanda aka kashe a Gada Biyu ne ko Farar Gada a Filato, waɗanda an san suwaye suka yi wannan, amma har yanzu maganar shiru kake ji. Ga Harira da aka kashe ta, 'yan Biyafara suka kashe ta, 'yar garin Adamawa, da ita da 'ya'yanta da cikinta aka farke aka kashe ta. Waɗannan duka ba an ce za a kashe su ba ne, an kashe su. Wanda ya fasa kira a kama ni, uwarsa zina ta haifar. Kuma ina nan akan makana, na ƙara miliyan 1 kan miliyan 1 da na saka. So nake in an kama ni a ɓadda ni. Mutanen banza marasa amfani. Ba mu kama da waɗanda magana akan Annabi sallama mu za a ba mu tsoro ba. Wallahi ba mu kama ba. Kuma mun fito bakin rai bakin fama. Kuma matsorata ne. Yau faston ma da kun ɗauke shi kun ɓoye, in kun isa kasuwa za ku fito da shi ku ce gashi a taɓa shi, ku kallo yanda za a yi. Kuma wallahi muna nan akan bakanmu, idan mu idansa wallahi gawa ne, wallahi idan mu idansa gawa ne.